Gwamnatin Najeriya na duba yiwuwar taimakawa Burundi da man fetur. An gano gawarwaki 28 a arewa maso yammacin Burkina Faso. Shugaba Buhari ya sanya hannu kan kasafin kuɗin shekarar 2023. Koriya ta Kudu ta amince da tallafawa Koriya ta Arewa.
Za ku iya danna subscribe da ƙararrawa a shafinmu na Fara'a TV a YouTube domin sanar da ku da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu. Kazalika a shafin Facebook da Twitter za ku iya kasancewa da mu a kowane lokaci a Fara'a TV domin ganin dukkanin labaran da muke wallafa muku a kowane lokacin.
To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na wannan rana. To sai ku gyara zama domin jin cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ce ƙasarsa za ta duba buƙatar taimakon makamashi, musamman man fetur, da gwamnatin ƙasar Burundi ta gabatarwa ƙasarsa. Cikin wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban ƙasar Femi Adesina sanya wa hannu, Shugaba Buhari ya yi alkawarin ne bayan karɓar bakuncin ministan kuɗi, kasafi da tsare-tsare na ƙasar Burundi Audace Niyonzima a fadarsa da ke Abuja. Sanarwar ta ce Buhari ya tabbatarwa da Mr. Niyonzima cewa Najeriya za ta taimaka wa ƙasar Burundi ta hanyoyi da dama ƙarƙashin inuwar zumunci da 'yan uwantaka da ke tsakanin ƙasashen Afirka. Shugaba Buhari ya ƙara da cewa ya san yadda ƙasa ke ji, musamman idan tana fama da ƙarancin makamashi, tare da alƙawarta cewa zai tura batun ga babban kamfanin mai na ƙasar NNPC domin duba buƙatar. Buhari ya ce yanzu batun zaɓen ƙasar da batun saukarsa daga mulki shine a gabansa, tunda dai ya yi wa'adi biyu da kundin tsarin mulkin ƙasar ya ba shi dama. A nasa ɓangaren, ministan na Burundi ya yi wa ƙasar fatan alkhairi a manyan zaɓukan da za ta gudanar cikin wannan shekara. Gwamnatin mulkin sojin Burkina Faso ta ce an gano gawarwaki 28 a arewa maso yammacin ƙasar, inda kuma ta ce ana ci gaba da gudanar da bincike domin gano waɗanda ke da alhakin halaka mutanen. An dai gano gawarwakin mutanen 28 ne a daren ranar 30 zuwa 31 ga watan Disamba. Hare-haren da ake kaiwa jami'an tsaro da fararen hula na ƙaruwa a 'yan watannin nan, musamman yankunan arewaci da gabashin ƙasar da ke kan iyaka da Mali da Nijar, ƙasashen da su ma suke fafatawa da 'yan ta'adda masu iƙirarin jihadi. Ɗaya daga cikin ƙungiyoyin fararen hular da ke rajin kare haƙƙin bil'adama a Burkina Faso, Maisis, ta yi tir da kisan tare da tuhumar sojojin sa kai na VDP da gwamnatin ta kafa da aikata kisan a matsayin ramuwar gayya kan farar hula da ba sa ga maciji. Burkina Faso dai ta riga ta fuskanci juyin mulki guda biyu da sojoji suka yi a shekarar bara. Tun a shekara ta 2015 ƙasar ke fama da hare-haren 'yan ta'adda masu iƙirarin jihadi da suke da alaƙa da Alƙa'ida da ƙungiyar IS, waɗanda suka kashe dubun dubatar mutane tare da raba wasu kusan miliyan 2 da muhallansu. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya sanya hannu kan kasafin kuɗin ƙasar wanda ya kai jimillar Naira tiriliyan 21.83. Shugaban ya sanya hannu kan kasafin kuɗin ne a wani ƙwarya-ƙwaryen biki da aka yi a yau Talata a fadarsa da ke Abuja. Hakan na zuwa ne kwanaki 6 bayan Majalisar Dokokin ƙasar ta amince da kasafin. Kasafin ya ƙunshi Naira tiriliyan 6.6 na biyan bashi da ake bin ƙasar, da Naira tiriliyan 8.3 na ayyukan yau da kullum, da kuma Naira tiriliyan 5.9 na manyan ayyuka. Wasu ɓangarori da suka samu kaso mafi tsoka su ne ma'aikatar tsaro, wadda aka ware wa Naira biliyan 285, da ma'aikatar lafiya mai Naira biliyan 134.
4.9 da ma'aikatar makamashi mai naira biliyan 195.5, sai ma'aikatar ilimi wadda ke da naira biliyan 153.7. A lokacin sanya hannu kan kasafin kuɗin, Shugaba Buhari ya ce ya lura da cewa Majalisar Dokoki ta sanya wasu ƙarin ayyuka a cikin kasafin, inda ya ce ya sanya hannu ne domin samun damar fara aiwatar da kasafin cikin hanzari. Sai dai ya umarci ministar kuɗi da ta tattauna da majalisar domin duba sauye-sauyen da majalisar ta yi wa kasafin da shugaban ya gabatar mata tun da farko. Shugaba Buhari ya kuma buƙaci majalisar da ta sake duba buƙatar da ya gabatar mata na amincewa da basukan da gwamnati ta karɓa daga Babban Bankin ƙasar CBN. Ƙasar Koriya ta Kudu ta amince da bayar da agaji mai zaman kansa da ya kai dala biliyan 4 da miliyan 300 ga Koriya ta Arewa a shekarar da ta gabata. Bayanai sun nuna cewa Pyongyang ta ƙi amincewa da tallafin da wasu ƙasashe da dama da kuma kiraye-kirayen sasantawa da makwabciyar tata. Koriya ta Kudu ta ce tun a watan Disamba jiragen dakon kaya na ruwa guda biyu makare da man girki da ya kai dala biliyan 1 ya isa iyakar ƙasar a bara. Shugaba Yoon Suk Yeol ya fara aiki a watan Mayun shekarar 2022, ya kuma sha alwashin taimakawa makociyarsu Koriya ta Arewa ta fannin tattalin arziki, amma kuma bisa sharaɗin cewa Koriya ta Arewar za ta dakatar da bunƙasa kera makamin nukiliya, wani lamari da ake ganin da kamar wuya wai gurguwa da aure nesa. To, duka-duka abin da ya sauka kenan a cikin labaran na wannan rana. A madadin jami'in da ya yi hidimar tace labaran, Nura Muhammad Gusau, sai ni da na shirya labaran na karanto, Ashiru Lol na Goma Ruwan Ɓaure, nake cewa da ku mu kasance lafiya.